Na sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Zade ku yadda shugaban ƙasar ta Faransa ya bayyana kan cewa jakadun nasu da kuma sojojinsu da suke ƙasar ta Nijar babu inda za su je, kuma kazalika ba malukin da ya isa ya fitar da su daga ƙasar ta Nijar face tsohon shugaban ƙasar da aka hamɓarar da mulkinsa, wato Muhammadu Bazoum. Kuma kazalika dai za ku ji yadda dai shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya bayyana akan cewa kusan kullum dai sai ya yi waya da shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, kuma kazalika suna nan suna goyon bayan Muhammad Bazoum, kuma kazalika ya sun tabbatar da cewa Bazoum ya dawo kan karagar mulki a ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma masu sauraro, za dai ƙara jin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara gallazawa al'umma a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar ta Kaduna a ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Faransa ta sanar da aniyar ƙasarta ta barin dakaru tare da jakadan Faransa a Nijar. Tun da farko jagororin soja a Yamai sun buƙaci wakilin Faransa Sylvain Ite ya fice daga ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Sanarwar ta zo ne a lokacin da dubban 'yan Nijar suka fito zanga-zangar kyamar ƙasar ta Faransa wadda ta yi musu mulkin mallaka. Sai dai shi kuma shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya bayyana akan cewa babu inda jakadan nasu da kuma jami'an sojojin nasu za su je. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya faɗa a ranar Juma'a cewa kullum sai ya yi magana da Bazoum Mohamed, hambararren shugaban Nijar, wanda sojoji suka tube a wani juyin mulki da suka yi masa. Kullum sai na zanta da shugaba Bazoum, kuma kazalika muna goyon bayansa. Ba mu amince da 'yan juyin mulki ba, ba za mu martaba su ba. Duk shawarar da za mu cimma ko ma waɗanne ne za su kasance ne bisa zantarwa da muke yi da Bazoum. Tare da shugaban ƙasar ta Faransa ya yi wannan jawabin. An wallafa waɗannan kalamai ne na shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron a shafin sada zumuntar fadar gwamnatin Elysee, kuma ya bayyana haka ne lokacin da yake jawabi game da harkokin ilimi a kudancin ƙasar ta Faransa. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojan Nijar ke cewa ranta ya ɓaci da kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda a ranar Litinin ya nanata goyon bayan gwamnatinsa ga hambararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Mai magana da yawun gwamnatin Nijar ya bayyana lamarin da tsabagen katsalandan. Kalaman da Macron ya ranar Litinin ƙarin wani tsabagen katsalandan ne a harkokin cikin gida Nijar, a sanarwar da Kanal Ahmadu Abdurrahman ya karanta a talabijin a faɗin ƙasar. Sanarwar ta ce kalaman Macron da kuma ƙoƙarinsa babu kakkautawa na ganin an kai wa Nijar mamaya wata manufa ce ta dawwamar da mulkin mallakar zamani akan al'ummar Nijar, waɗanda su babu abin da suke nema sai a bar su su zartar wa kansu makomar da za ta fishe su. Abdurrahman ya ce bambancin Nijar da Faransa ita ce kada a taɓa kowa akan dangantaka tsakanin mutanenmu ko akan ɗaiɗaiku, amma akan fa'idar kasancewar sojojin Faransa a Nijar. Ƙasar Faransa dai tana da dakarun sojoji kimanin 1,500 ne a Nijar, da yawansu an jibge su ne a wani sansanin sojin sama da ke kusa da Niamey, babban birnin ƙasar ta Nijar. An tura su ne don su taimaka wa ƙasar ta Nijar a yaƙin da take yi da miyagun 'yan ta'adda da kuma 'yan tada ƙayar baya masu ikirarin jihadi a yankin. Wannan kenan dai abin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar. Sai kuma idan aka dawo nan ƙasar ta Najeriya kuma, 'yan ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna ƙasar ta Najeriya suna cikin wani mawuyacin hali yayin da 'yan fashin daji ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Ga dukkan alamu 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane sun dawo da ayyukansu a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, inda suke cin karensu babu babbaka. Wasu jama'ar yankin sun bayyana wa BBC cewa kwanaki 9 'yan fashi suka kwashe suna tare hanya har suka yi awon gaba da mutane, al'amarin da ya tilasta wa direbobi canza hanya a yanzu. A baya hankulan mazauna wannan yanki ya kwanta, amma a yanzu 'yan fashin daji sun hana jama'a sakat, kamar yadda wani mutum ya bayyana wa gidan jaridar BBC.
Da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaida cewa babu ranar da masu garkuwa da mutane ba za su fito su ɗauki mutane a hanyar Birnin Gwari ba zuwa Kaduna. Ya ce kasancewar akwai shingen jami'an tsaro a hanyar Kaduna zuwa Buruku da Buruku zuwa Udawa da kuma Udawa zuwa Kuriga, shingen jami'an tsaron na da tazara a tsakaninsu. Wannan ce ta ba 'yan fashin daji damar fitowa su kai wa matafiya farmaki. 'Yan fashin dajin sun yi garkuwa da akalla mutane 44 a kwanaki 9 da suka shafe a jere suna fitowa. Wani direba ya koka game da yadda masu garkuwa da mutane suka tilasta musu canza hanya. Direbobinmu sun ƙaurace wa hanyar gaba ɗaya saboda bin hanyar ya zama tashin hankali. A ranar Asabar da na bi hanyar, ɓarayin sun tare hanyar har sun kwashe kusan mutane 20. Shi ma wani direba ɗaukar fasinja ma'abocin bin hanyar ta Birnin Gwari ya ce a baya kusan kullum suna bin hanyar, amma yanzu al'amura sun taɓarɓare, kuma kazalika 'yan bindiga suna ci gaba ne da ƙara tozarta su da kuma sace mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Haka zalika da duk dai a jihar Kaduna kuma 'yan bindiga sun kai hari a wani masallaci da ke ƙauyen Saya-Saya a ƙaramar hukumar Ikara ta jihar Kaduna, inda suka kashe mutum bakwai. An kashe biyar a cikin masallacin yayin da sauran biyu aka kashe a wurare daban-daban a yankin. Lamarin ya faru ne dai da misalin ƙarfe 8 da dare a lokacin da mutanen ƙauyen ke yin sallar isha'i a wani masallaci da ke yankin, kamar yadda wakilinmu ya ruwaito. Wani mazaunin ƙauyen mai suna Ɗan Asabe ya ce an garzaya da wasu mutanen ƙauyen biyu da suka samu raunuka harbin bindiga zuwa asibitin domin yi musu magani. Hakimin ƙauyen Malam Abdulrahman Yusuf ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce shugaban 'yan banga na ƙauyen na cikin waɗanda aka kashe a cikin masallacin. Ya ce jami'an tsaro da suka haɗa da sojoji da 'yan sanda daga garin Ikara da kuma yankin Falgore sun isa wurin da misalin ƙarfe 12:30 na safe, amma zuwa lokacin 'yan bindigar sun riga da sun gama ta'addancin su kuma har sun samu dama sun fece sun bar ƙauyen. A cewar sa, ɗaya daga cikin waɗanda suka samu raunukan harbin bindiga an kai shi asibitin Aminu Kano domin yi masa magani. Muƙaddashin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Mansur Alhassan, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce an tura jami'an tsaro zuwa dazuzzukan da ke kusa da su domin zaƙulo waɗanda suka aikata wannan mummunar aika-aika da kuma fuskantar hukuncin da ya dace. Tabbas dai 'yan bindiga har yanzu dai suna ci gaba ne dai da cin karnukan su babu babbaka a jihar ta Kaduna, musamman ma dai a yankunan ƙasar ta Najeriya. Inda dai har yanzu 'yan bindiga ke ci gaba da gallazawa al'umma da kuma sace mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. 'Yan bindiga sun ƙara sace wani kansila da kuma wasu mutum biyu da dai a cikin jihar ta Kaduna. Tabbas dai jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin Arewa a ƙasar ta Najeriya da suka fi fama da matsalolin ta'addancin 'yan bindiga. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin kan irin abubuwan da ke faruwa, musamman ma irin ta'addancin da ke yawan addabar yankunan ƙasar ta Najeriya, da kuma irin furucin da shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya kan cewa ba san wani shugaba ba a ƙasar ta Nijar face Bazoum. Don haka ba wani wanda ya isa ya ba su umarnin fitar da jakadun nasu ko kuma dakarunsu a ƙasar sai dai shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Domin sojojin da suka yi juyin mulki ba halastattun shugabanni ba ne, kusan haka ne ma za a iya kiransu da cewa mutane ne dai masu garkuwa, tunda sun yi garkuwa da shugaban har yanzu kuma sun iya sake shi.